Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba, kamar yadda tashar ta yi shura wajen kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙasa Najeriya ta ayyana wato wasu masu ɗaukar ta'addanci a ƙasar, ta bayyana wato sunayensu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasa Najeriya ta ayyana wato Tukur Mamu da wasu mutane 14 a matsayin masu ɗaukar wato nauyin ta'addanci a Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ayyana sunan Tukur Mamu da ƙarin wasu mutane 14 a matsayin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar. Wato dai Mamu na tsare a hannun hukumar wato tsaron farin kaya ta DSS tun watan wato Satumbar shekarar 2022. Wannan bayani na ƙunshe ne a cikin wata doguwar takarda da hukumar da ke tattara bayanan sirri kan shige da ficen kuɗaɗe ta fitar, inda ta ce cikin mutanen akwai guda tara da ke da alaƙa da kasuwanci da kuma shida da ke da hadar sauyin wato kuɗaɗe. Kuma ta ce a wani taro da ta gudanar da yammacin jiya, ta ba da jerin sunayen mutanen tare da ba da shawarar gudanar da bincike wato a kansu. NFIU ta ce Mamu ya taka rawa wajen samarwa wato da 'yan ta'adda kuɗaɗe ta hanyar karɓa da kuma kai musu wato kuɗaɗen fansa na adadin kuɗi dala 200,000 da ke da alaƙa da mutanen da ƙungiyar ISWAP ta sace a jirgin ƙasan Abuja zuwa wato Kaduna. Daga cikin wato sauran mutanen akwai wani mutum da ya ƙulla tare da samar da kuɗaɗen da aka yi amfani da su wajen kai harin ta'addanci da ya faru a cocin wato St. Francis Catholic da ke Owo a jihar wato Ondo, da kuma harin da aka kai gidan gyaran hali tarbiyya na Kuje da ya faru a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2022. Akwai kuma wani mutum na daban da hukumar ta ce yana da alaƙa ta kud da kud da ƙungiyar ta'addanci ta Ansarul Muslim wato fi Biladus Sudan da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida wadda ke aikinta a yankin wato arewacin Afirka. Bincike ya nuna cewa mutumin ya sami horo na musamman kan harkokin kuɗi da ta'addanci ƙarƙashin wani mutum mai suna Muktar wato Belmuktar, wanda aka fi sani da Mai Ido Ɗaya, shugaban ƙungiyar Al-Murabitun wato Katibat ta Aqim da ke gudanar da ayyukan ta'addanci a ƙasashen Algeria wato da Mali. NFIU ta kuma ce wannan mutum dai shine mai tsaron lafiyar wato jagoran ƙungiyar Boko Haram wato tsagen Ansaru, Muhammad Usman, wanda aka fi sani da Sani Khalid Al-Bamawi. Hukumar ta ce waɗannan wato mutane sun ƙware wajen tsarawa da kuma samar da kuɗaɗe da za a yi amfani da su wajen kai hari wato da kuma shiga tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci da masu taimaka musu wajen ƙera makamai, musamman bama-bamai. Kazalika akwai wani mutum da ke da alaƙa ta kai tsaye kan harkokin kuɗaɗe da ƙungiyar IS ta yammacin Afirka da ke Okene. Hukumar ta ce mutanen sun fara alaƙa wato ta kai tsaye da ƙungiyar Boko Haram a shekarar 2012, inda kuma daga baya suka zama masu shiga tsakani wajen ƙulla yadda da za a kai hare-hare ko kuma samar da kuɗaɗe wato a faɗin tarayyar Najeriya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmarka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu.